Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa shugaban kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Air Peace a Najeriya, wato Allen Onyema, ya ce kamfaninsa a shirye yake ya kwaso 'yan Najeriya da suka maƙale a ƙasar Sudan a kyauta, yayin da faɗa tsakanin rundunonin tsaron ƙasar ke ci gaba da zafafa a birnin Khartoum. Sudan ta faɗa rikici tun ranar 15 ga watan Afrilu, yayin da manyan rundunar tsaron ƙasar da ke adawa da juna ke gwabza faɗa tsakaninsu a ƙoƙarinsu na ƙarfe iko a Khartoum, babban birnin ƙasar, da kuma yankin Darfur. Mr. Onyema ya ce a shirye kamfaninsa yake ya taimaka, saboda a cewarsa Najeriya ba za ta so ta rasa mutum guda daga cikin 'yan ƙasarta da suka maƙale ba, inda ya ƙara da cewa yana da muradin taimakawa wajen ceto 'yan Najeriya da suka maƙale a Sudan domin mayar da su ƙasar cikin kwanciyar hankali, yayin da rikicin ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 400. Tuni ƙasashen duniya irin su Amurka da Jamus da Faransa da Netherlands suka fara kwashe 'yan ƙasashensu. Tuni dai ɗaliban Najeriya da ke Sudan suka fara kiraye-kirayen a kwashe su daga ƙasar sakamakon rikicin da ke ci gaba da ruruwa a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan kyakkyawar niyya tashi. Ubangiji Allah ya tsare 'yan uwanmu 'yan Najeriya waɗanda ke can. Ubangiji Allah ya tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo ƙarshen wannan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.